Down.
Calm down. What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa-dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Smart, we are strong, we are get is alright. Education is our key. It is our shining light. From home to school, let make it right. The more we read, the more we learn, the more we learn, the more we know, the more we know, the more we grow. Life is better with
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yadda kowa ya zo lahiya, Allah ya mai da kowa gidajensu lahiya. Sakon da kuma muke so mu yi passing cikin wanga drama da za a yi, Allah Ubangiji, masu unguwa, sarkin yamma da duk manyan gari, Allah Ubangiji ya sa sako ya kai ga uwaye su fahimce shi. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Wakili da dubu da shi wanda muke akwai shi barakallahu. Baki maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum. Muna manyan baki maraba da zuwa wurin nan da kuma godiya. Domin duk wanda ya shigo ya zama zai kawo alheri gare ka da kuma yaranka, to ba ka da kamar shi. Sai shi ne lokacin a ce ilimi wanda yake za a tallafa musu da ilimi, kuma za a haɗa su da hanya wanda za su zama manyan gobe. Muna godiya, Allah shi ƙara ba da irin wannan tunani wanda zai zama za a taimaki yara, wanda in dai ya zama yara an taimake su, domin sauƙi ne gare domin duk yaron da ya tashi da tarbiyya, za a ga cewa insha Allah za a samu sauƙin al'amari.
Abdullahi, ina aiki da Save the Children a matsayin education officer na Save the Children. A yau wannan rana dai, kamar da kuka sani cewa rana ce wadda aka zo domin yara su gudanar da drama ko ce wasan kwaikwayo da Hausa ko? Wadda za ta ba da faɗakarwa. Ban cika son in faɗi makasudinta ba, amma idan ta shigo, ina son masu kallo da idon basira su fahimci ina ita wasan ta dosa, sannan kuma wani irin saƙo ne take son ta isar ga al'umma. Wannan shi ne nake son mutane su aje hankali su fahimta. Su kuma yaran nan Allah ya ba su hazaƙa aiwatarwa, kuma Allah mu kuma ya ba mu hazaƙa ɗaukakawa ga inda aka gargaɗe mu a wannan drama.
Are smart, we are strong, we are get is alright. Education is our key. It is our shining light. From home to school, let make it right. The more we read, the more we learn, the more we learn, the more we know, the more we know, the more we grow. Life is better with education. Life is better with education. Life is better with education.
Wannan waƙa ta yi daɗi. Ku Tashi tsaye.
Sabon shekara na ɗaukar ɗalibai karatu. Wannan Monday da za ta zo za mu fara ɗaukar yara. Don Allah idan ba damuwa muna so a sanar da mai shela ya yi shela saboda muna buƙatar ɗalibai.
Ok, to ba damuwa, za a tura a kira mai shela, zai bi shiyoyi ya yi shela.
Da ya ranka shi daɗe.
Ok, to ya mun gode. Na je.
Salamu alaikum, ranka shi daɗe, gani.
Ok, muna son ka je ka bi unguwa unguwa, shiyoyi shiyoyi, lungu lungu, ka je ka gaya musu principal ɗin makaranta ta iske mu ta mu magana cewa duk wanda ke da yara ko yariya ana son su kai shi makarantar Waziri Na Inna domin a ɗauki sabbin ɗalibai. Yauwa.
To, zan je in gani ko ina.
Yayi.
Gaishe ku, ya ce a sanar da ku cewa ranar Litinin Allah ya kai mu za a fara ɗaukar sababbin ɗalibai makarantar Waziri Na Inna. Mai ɗaya ko ɗan ɗaya ya iska yana iya kawo shi.
Assalamu alaikum, Malam.
Yesu, ya gaisu.
Ya yi, ba damuwa, sai mun haɗu.
Ok, to yayi.
Gwamnatin jihar Zamfara ta ce ba ta da wani tunani na sulhu da 'yan ta'adda da suka addabi al'ummar.
Eh wallahi an fara, ko kana da yaran da za a sa ni?
Eh, ina da su.
To tare kake da su?
Eh, tare nake da su.
Su ciki.
Eh, ko ciki. Malama, kin ga yara na nan, amma ita kin ga yadda wannan take.
Ba damuwa, ai da yake masu buƙata ta musamman ma an yi buƙatar su saboda ana so a ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa su san cewa su ma mutane ne cikin al'umma. Amma malam, kana aikin me ka bar yara haka su kai girman haka ba su je makaranta ba?
Malama, kin san yadda muke mu mutanen karkara, ba wai mun mai da hankali ba ne karatun yara. Amma tun da yanzu mun san amfanin karatu, insha Allahu za mu ci gaba da turo yaranmu su zo su bi ilimi.
Yayi, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Ba ka aje da shi gida a cika, a ɗinka masu uniform, a sai masu littattafai 12 da fensir. Kaga yanzu suke bai kamata a ce sun fara rubutu da biro ba.
Yayi malama, insha Allah sai an ji mu. Malam, sai an ji sosai. In je in cika in ma yarana uniform ɗaya da sauran duk abin da ya kamata.
Yanzu ni ma zan kai wannan makarantar. Yanzu zan kai ta ita kaɗai.
To yayi, ba damuwa. A ina Rabo?
To shi Rabo ka san bai da lahiya, ka san yadda yake. Ba lahiya gare ba.
Eh, sun ce ai sun yi buƙatar ma irin su saboda sun yi hazaƙa ma a makaranta.
Ok, to yayi, bari in je in ɗauko shi.
To yayi, ba damuwa, insha Allah sai mun haɗe majalisi.
To yayi.
Eh, mun fara, ko kana da yaran da za a sa ne?
Ka san na zo da su, eh.
To yayi, su ciki.
Wuce.
An tashi lahiya, sannu. Lahiya ƙalau, alhamdulillah.
To sai dai shi wanda kin ga yadda yake bai da lahiya.
Ba damuwa, ai da yake an yi buƙatar su saboda an yi buƙatar masu buƙata ta musamman saboda ya kamata a ce ko ba komai a riƙa turo su makaranta.
Ki gaya mana.
To yanzu ga shi wannan fom ne zan baka, a je da shi a cika, a sai masu, a yi masu uniform, a sai masu littattafai 12 da fensir. Tunda ka ga yanzu suke bai kamata a ce sun fara rubutu da biro ba.
Ok, ya mana, insha Allah zan tafi. Eh, sai an jima. Malam, to muna godiya. Yayi, ya malam, muna godiya.
An ba su admission bayan sati.
Assalamu alaikum. Sannan kuma an masu uniform, an sai masu alƙalami da littattafai da jaka.
Ai ba damuwa malam na kowa, sai dai amma dan Allah malam na babu ita tunda Allah ya riga ya sa sun shigo makaranta.
Ko ba komi, ilimin 'ya'ya mata yana da matuƙar amfani sosai a cikin al'umma, musamman masu buƙata ta musamman.
To yayi malama, insha Allah za mu kula kuma za a kiyaye sosai.
Yayi, sannan ku kuma ɗalibai, da Allah a mai da hankali wurin karatu, banda wasa, banda kuma zuwa latti. Malam Tanko, a kai su aji.
Ok, to ya.
Ba ki zaunawa wurin.
Wai hayaniyar mi nike ji, ya aka yi?
Malama, ina so zan zauna, ba ta bari in zauna.
Saboda me za ki cewa ba ta zama? Ko ko dan kin ganta da lalura na musamman za ki cewa ba ta zama? Zauna nan ne. Ba ki san abin da ɗaukaka da Allah ya mata ba, kila ma wata rana ta yi.
Calm down.
Calm down? What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa-dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Ji daɗi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malama, barka da aiki.
Barka ka dai malam, bismillah.
Yayi. Malama, an gashi nan ne.
To yayi malam, ba da.
Komi an wasu kayan makarantar da uniform.
Malam Tanko, da Allah Malam Tanko, ina so a ga wani alƙawari guda. Da Allah ina so a kula da karatun yaran ga, a mai da hankali wurin kula da karatunsu da zuwa kuma makarantarsu. Kaga ko ba komi, ilimin 'ya'ya mata yana da matuƙar amfani a cikin al'umma, musamman masu buƙata ta musamman. Sannan ku kuma ɗalibai, da Allah a mai da himma wurin karatu.
Ok, to ya malama, insha Allah za a kula.
Malam Tanko, a kai su aji.
Za a kai ku aji. Assalamu alaikum malama, sabbin ɗalibai na an kawo.
Ka ma raina min tunani wallahi, wallahi. Wai, wallahi, sai na zauna wallahi. Wai malama da yaron da wai shi da wai.
Shi ba mutum ba ne kamar ka, ko ko dan ka gan shi da lalura na musamman zaka cewa bai zama? Zauna nan.
To malama, na gode.
Good morning, ma. Thank you, ma.
Duk magana kada an taɓa.
Of alphabet.
Listen. A, B, C, D, E, F. A, B, C, D, E, F. Now read after me. A, B, C, D, E, F. A, B. I, I. So you cannot read. Who can read in the girls? Stand up.
Ina microphone?
You two, you cannot read. Sit down. Who can read correctly? Stand up. Stand up. Sit down. You cannot read. Who can read correctly? Stand up. O. Sit down. Who can read correctly? Who can read correctly? Stand up.
A, B, C, D, E, F.
Clap
For her. In the boys, who can read? Stand up.
A, B, C, D, E, F.
Clap for him.
Sannan masu nakasassu wanda ba su da lafiya, a bar kyamata su, kyamatar da aka musu gaskiya ya yi yawa, a nuna musu so da kula. Nan can gaba ba a san abu da Allah zai yi ba. Takan iya yiwuwa ma wani ka rashin wannan akan haka nan ɗin kuma. A taƙaice nan da yana kawo sauran bayanai insha Allah da nan zan kullewa da haka. Na gode sosai da Allah uwaye mata ne a dage da karatu, a dage mata su dage da karatu, a ba za musu talla dan tallar nan tana nan ƙasar.
Mata da maza su kawo ɗiyansu makaranta, da kuma wayanda ake cewa nakasassu ne ko masu lalura ta musamman, su ma ya kamata a ce an kawo su makaranta, saboda zaman gida ba nasu ba ne, su ma ilimi ya kamata a ce an ba su. Da haka nake jawo ra'ayin mata da maza, iyaye, don Allah su bar zaunar da ɗiyansu gidaje, su kai su makaranta su yi ilimi, saboda za su zama wani abu nan zuwa gaba. Da haka ina godiya sosai.
Lalura ta musamman a ce a ba su su ta bara ba, a'a, a kai su makaranta, ta nan ne za su san menene rayuwa, za su sami yanci, za su kuma, domin muna da profesoshi waɗanda masu lalura ta musamman ne.
Ita ma wannan ya ba da ma'ana. Bisa wannan abubuwa guda uku yake cewa wannan drama ta ba da sha'awa kuma ta nuna mamu muhimmancin neman ilimi ga mai lafiya da ko mara lafiya.
Shi ne a shigo da kowa da kowa cikin harka ta ilimi da kuma duk wata harka ta cigaba ta al'umma. Misali, mutane masu buƙata ta musamman, mata, ƙananan yara, iyaye, tsofaffi, duka abin da zai kawo ci gaba a al'umma, duka kowa ana son ya ba da tashi gudunmawa domin a gudu tare a tsira tare.
Wannan drama tana faɗakar da uwaye har da yara ma da waɗanda ba su da lafiya. Don wasu suna gida ba su da lafiya, sai su ga ba su son zuwa makaranta, ganin suke kamar in sun zo za a tsangwame su. To yanzu ta nuna masu ba za a tsangwame su ba, kuma idan suka shigo cikin aji za su zo ilimin su ma zai bambanta da wanda suke tunanin zai tsangwame su. Yanzu kamar yadda aka yi wannan drama, gashi an zo cikin aji, ajin mata gaba ɗaya an yi masu tambaya babu wanda ya gane, amma an zo ga wannan mara lahiya ta ansa tambayar da aka yi mata, kuma an ce su karanta sun kasa, amma ita da aka zo ta karanta shi ga baki ɗaya. Don haka kwakwalwar shi karatu take ɗauka, ba wata matsala take ɗauka ba. Allah Ubangiji ya sa a dace, Allah Ubangiji ya mai da baƙinmu da suka zo, Allah ya maishe su gida lahiya. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Roƙon shi mai gari ya ba da dama za mu yi hoto da shi da su yaran da suka gabatar da drama. Drama za su zo tare da iya a ƙungiyoyi masu zaman kansu na gwamnati da private sector, da kowa ya kawo hannu ya sa cikin al'umma, taimaka ma wayannan yaran da suke zama ba sa zuwa makaranta da muke kira out of school children, domin su dawo makaranta su ci gaba da karatu tare da yara.
Are smart, we are strong, we are get in the right. Education is our key. It is our shining light. From home to school, let make it right. The more we read, the more we learn, the more we learn, the more we know, the more we know.
Calm down.
Calm down? What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.